أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya rayar da mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci don ci gaba da faɗakarwa cikin wannan littafi mai albarka mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, raya sunna da kuma rushe biɗa. Kuma muna cikin babi na 12 game da kiran sallah a sunnance da bid'ance da kuma iƙama a sunnance da bid'ance. Yau muna nawa ga watan Islama? Nawa ne? Mun kai 10? Hmm? 11 ko? Ga watan uku, kaman Almuharram, Safar, Rabi'u Awal, ya kai 10 ko? 11. To, ko dai menene? Shekara ta 1448, daidai da watan Bature na da biyu, watan Bature, watan 8 a shekara ta 2026. Ina za mu tashi karatunmu? Ko ba ku riƙe ba? Eh? Ba ku riƙe ba? Muna wajen dai bid'a da ke kiran sallah. Lalle ina tsammanin cewa shahi na 66, shahi na 66, eh, 66, lalle cikin wannan sashen ne, sai dai kuma daidai ina qultu ne ko asani? Ku duba, ku tama mu duba can tsakiya. Eh, yau sai na ce qultu ko? Eh, nahi haza kullihi masha sahibul madakal. Wannan bayanin duk da aka yi, ya ce akan wannan dukka wannan hani, to akan wannan wani malami mai littafin al-madakal da muke yawan ambato, akan haka ya tahi ko? Yawwa, akan haka ya tahi. La'annahu qala fihi, domin ya faɗi a cikin shi, ya ce wa yunha al-mu'azzin, an hana mai kiran sallah amma ahadasuhu, game da abin da suka ƙago, min wuqufihim, tsayuwarsu, ala babil masjid, akan ƙofar masallaci, shi ma ba mu san shi. Wa qawluhum, da maganar su, as-salatu ko yawwa rahimakumullah, sai a daga murya, as-salatu rahimakumullah, halaratin salat, sallah ta zo, as-salatu ahlus salat, sallah ya ku mutanen sallah. An muka yi magana lokacin da ake cewa asala asala, sallar tarawih ko, ila gaida zalika, zuwa ga wani wannan, min al-alfazi al-ma'ahudati, na daga lafazan da aka saba da su, minhum, daga gare su, don hana la'anna shari'a, domin shari'a, si shari'a mai shari'a maza Allah ko, salawatullahi alaihi wa salamuhu, tsira Allah ta tabbata akan shi da amincin shi. An gane ko? Qad qarrara al-mukallifa, ya tabbatar da mukallafi balagagge kenan, hulura salati, halartar sallah, bisa ma'il azani, da dai ya ji kiran sallah, ba wata wata ya ji. To fa ziyadatu alaihi, ashe ƙari akan kiran sallar da aka sani na shari'a, To bid'atin, bid'a ne, don kada a rudar da shi. Ko haza wajahun, wannan wata huska ce. Asani, na biyu, mun wani ɗaya kenan ko? Yace annahu, yanda al'amarin yake, idza fa'ala zalika, in ya aka taka abin nan da aka hana, to baqiyal azanu ash-shar'i, sai kiran sallah ta shari'a sai ta saura ka annahu la ma'ana lahu, ya zama kaman bata da wani ma'ana, an canza lafazin da aka sani. Shi kake saurare ka ji, to an canza, sai zaman bai da ma'ana. An gane ko? La'annan nasu, domin mutane, za ahidu zalika, idan suka saba da wannan, to yattakiluna, za su dogara ala wuqufil mu'azzini, akan tsayawan mai kiran sallah, ala babil masjid, akan ƙofar masallaci. In ba sun ga ya zo ya tsaya ba, sai su ɗauka ba lokacin ba ne. Wala qaulihi almutaqaddim zikruhu, kuma sai ya dogara akan magana wanda an bato ya gabata. To a taƙaice dai na so ga mana bid'a dai illa ce. An manzo Allah ya karantar da kiran sallah, shi ma ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne. To an zo an canza, zai iya kama rudami kai mai sauraro, musamman kila idan ka je wani gari. Wa idza kana zalika kazalika, in dai wannan ya kasance haka ne, fal galibu minan nasi, mafi rinjaye daga mutane, annahum su idza sami'ul azana a shar'i, in dai suka ji kiran sallah na shari'a, to lam yahri'u ila al masjid. So an koya mishi wancan wanda ba na shari'a ba ko? To yanzu ga na shari'a ya zo. Wancan din wanda abin da ke faruwa kenan, idan aka kawo bid'a aka saba da ita, ran da wani ya zo ya kawo shari'a sai a ce ya zo da bakon abu, ko ba haka ba ne? Saboda bid'a ta riga ta rinjaya, da an zo an kawo abin shari'a sai a ce kai ka zo da bakon abu. Yanzu ba ga haihuwa ba, idan aka yi maka aka ce a matsayin mustahabi a ba yaro ɗan wani zaƙi, a tantauna dabino a ɗan matsa mashi a baki ko? In aka yi maka haihuwa, tantauna dabino a matsa ma yaron a baki, in bayan an mashi wanka an gama komi, sai a ce kar ku ba shi nono, ke uwa kake ba shi nono, wannan ɗan zaƙin shi zai fara gabata a bakin shi ko a cikin shi. Wannan abin da aka so kenan. To ana gamawa, to sai ka ɗaukai kai uba ko wani, ana son wani mutum dai mai ɗan haka daraja, sai ya kira sallah a kunnen shi na dama, ya iƙama a kunnen shi na hagu. In zai yanka abin haƙiƙa, to sai ba zai faɗi sunan shi ba sai ranar 7. Bayan an yanka sai ya faɗi sunan shi. Ina fata an gane ko? Shi kenan, wannan shi ne kawai, shi ne suna. Daga nan sai ka yanka. Amma yanzu misali in baka tara malamai ba, ana ko da ka yanka ragon ko abin yankawa, sai a ce baka yi suna ba. Ana cewa baka yi suna ba saboda baka yi taro ba. Kashe ita bid'a da an saba da ita, kuma in aka zo da abin da shari'a ta yadda da shi, sai ka ji an ce bako. Shi yasa manzo Allah ya ce suna tare da sahabbai, ya samu dan dutse, ya samu kura, yana barbada ma wannan dutsen har kura nan ta rihe dutsen. Wani hadisi da ya kawo ce addini ya fara bako kuma zai kare bako. Haka nan ne. Ka ce menene?
Na ce huɗubar da ake cewa a yi mana.
Eh.
Ana ce mana kamar namiji kwana 3.
Eh, ba shari'a ba ce. Ba ɗan shari'a za ta na muka ce wai kwana 4 huɗu ba, kwana 3 namiji, ba shari'a ba ce. San rai ne kawai. Ai ana so kamar da na gaya muku nan take yanzu nan bayan an gama wanka a yi duk wannan abubuwan.
Ba sai an kwana 3 ba ko sai kwana 7 ba, mai gaya maka wannan wurin ba za a yi huɗu ba ƴan mace ba sai an kwana 3 ko kuma kwana 4. Ban yi tsammanin wani zai kawo wurin ba.
Saboda ɗan abin da ake ɗan miƙa
Wanda kan ban yi tsammanin wani zai kawo wurin ba.
Ake kai kwana.
Yawwa, za a ce kwana 3. Eh, shi yasa mu yanzu haka muna ta faɗakar da mutane, amma har yanzu sun karkara rishi ganewa. Sai aka nemi mu da huɗu ba. Eh, yau a jamalai kwana 3. Ina so a je a man huɗu ba. Ko kuma ya kwana 4. Ni ma da har yanzu ba riƙe wake da kwana 3 ba, wake da kwana 4, wallahi har yanzu ba riƙe. Har yanzu.
Mace ke son kwana 4.
Mace ke da kwana 4?
Yawwa, namiji kwana 4.
To wallahi har yanzu ba riƙe. Saboda ban ɗauki abin. Eh, kuma ba darjawa. Misali, kai mai ɗa, kai za ka ce ɗauko yaron nan mu je wajen malam. Haka ake lokacin manzo Allah da sahabbai. To mu haka ake yi? Ko ba gane ba? Idan aka kai ne za ka tako ka je komai nisa. Ina ba ta gane. Yawwa, komai nisa. Idan baka je ba, sai malam har yanzu dai baka zo ba. Ba zan huɗu ba ko? Yau ga sha sati malam baka zo ba. Shi kuma matsala kai mashi ake. Wannan huɗu ba kai mai ake. Mace ta taso tare da mijinta ko miji ya ɗauko ya kawo. Amma kaiwa. Da an kai wannan huɗu ba, da sai an baka mu kamar mu yanzu na suna yi. Eh, sai a baka zuciya ko? Ai ina ji haka nan ne ko me yanka ne? Eh, haka nan ne. Shi mai huɗu ba sai abin da sai mai huɗu ba shi sai abin da aka ga dama aka bashi. Shi bai da wani nashi na ka'ida a gargajiyancin mako mai huɗu ba. Eh, eh, eh. Yawwa, shi ke yanka. Eh, wanka. A bashi shi wannan zuciya da kungu. Ko ba haka ba ne? Eh. Almajiri. Huɗu na suna. Eh. Eh. Ya akwai shi mana. Ba ga wurin ba? Eh, akwai shi ko wajen wasu manyan malamai ina ji. Eh, ba shakka. Sun kuma ga samin zaka ɗin dogara. Allahu alamu. Yawwa, ka kira ka ce kada a bashi nono ko? Ba wai magana sai kwana 2 kwana 3 ba, a'a. Dan lokacin manzo Allah haka yake. An fahimta ko? Eh, sai ka ce ka a bashi nono tuku. Kuma gama mashi wanka. Ku ba da shi nan ka tanaji ɗan dabinon ka ko wani zaƙi, in dai zaƙi ne aka ce ko suga ce. Kana fara diga mai zaƙi ya isa kamin komi. An fahimta ko? To sannan sai ka, bayan ka ɗiga mashi wannan abun, sai ka kira sallah a kunnen dama, ka yi iƙama a kunnen hagu, sai ka yi addu'a u'izuka ko u'izuki bi kalimatillahi attama min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma. Eh, cewa insha Allahu shaiɗan ba zai samu riskar shi ba, ya rinjaye shi. Mun fahimta ko? Yana yawa kila kaji wani malami ya ce shi bai ga ingancin hadisi ba, to amma kai tun da ka gani kuma ka amince, kamin ka samu wani, yana yi wa wani zai tunkuɗe maka shi, ko ba haka ba? Yawwa, shine. Ina muke karatu malam? Eh? Ba mu gane ina ne? Eh? Yawwa, wasafna shine ke cewa ko alama wasafna, akan abin da muka siffanta. Wa zalika kulluhu min al-hadasi fi dini, ga cikin abin da aka kago a cikin addini. Mun gane ko? Wa qad qala Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, ya kasance maran yana gittawa bi dariqin bil Basra, ya gitta a wata hanya a Basra. Muna jin Basra ƙasashen Saudiya ne. An gane ko? Eh. Fasami'a almu'azzin, sai ya ji mai kiran sallah.
An gane, fadakhala masjid, sai ya shiga masallaci, ya ji an kira sallah ko? Yusalli fihi alfarla, yana sallar farilla a cikin masallacin. Faraka, sai ya ruku'i. An gane ko? Fa bainama huwa fi asna'ir ruku'i, yana tsatsakin ruku'in shi. Wa iza bil ma'azini, sai ga mai kiran sallan nan qad waqafa ala babil masjid, ya tsaya a ƙofar masallaci. Faƙala, sai ya ce halaratin salat, sallah ta halarto. Shi ne kiran sallah da ake magana ko? Rahimakumullah, Allah ya ji kanku, shi ne kiran sallah. Ashe ya ji kiran sallah a wani masallaci can, ga wani masallaci nan sai ya shigo. Mun gane ko? Ya fara sallah, sai wani mai kiran sallah sai ya tsaya bakin ƙofar masallaci, sai ya ji ya yi wannan kiran sallah irin wannan, halaratin salata rahimakumullah. Fa faraga min ruku'i, sai da ya ƙara ruku'in shi ko, wa akaza na'alaihi, sai ya zo ya ɗauki takalman shi, ya ɗauki takalman shi, wa kharaja, sai ya hita masallaci. An gane ko? Wa kala, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la usalli fi masjidin, ba zan sallah a wani masallaci ba, ba ma wannan ba, fihi bid'atun, a ciki akwai bid'a.
Ba su kira sallah ba.
Yauwa, can ya ji, yanzu kamar nan garin aka ga za ka ji kiran sallah can, ka ji kiran sallah can, to masallacin da yake kusa da kai wanda kake gani ya dace da kai, aka ga sai ka shiga ko? To ya zo ya shiga ya fara sallah. Yauwa, to da ya ji sai ga wani ya zo bakin ƙofar masallaci, halaratin salat rahimakumullah. To wai menene? Ga kiran sallah ya ma hi daɗi na sunna, ko ba haka nan ba ne? To daga nan da ya gama wannan ruku'in, ya tashi ya ɗauki takalmin shi, ya ce wallahi ba zan yi sallah masallacin da ake bid'a ba. Ko? Eh. To kaga wannan alhamdulillah wa to ai dama cikin sahabbai ne. Ba irin mu ba ne masu cewa ai duka dai Allah ake mawa. Kun san akwai masu wannan ko? Duka an taru an yi, tunda abin da ya ji kai ina ganin naka ba daidai ba ne, kai kana ganin muna ba daidai ba ne. Anya ko yana zuwa du'a ansa? Ai dai duka ni kaji akwai masu cewa ai duk inda na samu sallah zan yi, Allah dai ake mawa. Lalacewa ma wasu su ce da kiristocin da mu musulmai ai dai duk Allah muke mawa. Ko ba akwai masu waɗannan ba? Duka akwai masu waɗannan haka nan. Lalacewa ta yawa. Bakin gaske shi kuma kana ganin mutum kaman wayayye. Ba wa maganar musulmi da musulmi ba, kamar misali ɗarika da izala. Sai ya ce ai dai waɗannan addinan manya guda biyu duk dai Allah suke mawa. Ka ji fa? Allah ko bai san wani daga ciki. Ko ba haka nan ba ne? Yawa, magana addinin musulunci an ce in ba shi ba a karɓa wani addini. A haka ce ai dai duk Allah muke mawa. Ni dai inda na samu sallah zan yi. Ai dai duka Allah ake mawa. Wannan akwai sauran shi. Allah, sannan kuma akwai su. Kana magana aƙida kaza kaza, amma sai duka Allah, sai Allah da ya bayyana addinin da yake so, kuma ana so kana tare da shi. An fahimta ko? Wa min zalika, daga cikin wannan, al-istighfar qabla al-iqamati, kamin iqama. Mun san wannan? Mun san wannan? Ba gani ba sani ba? Da mutum ya zai kace astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bid'a ce. Yawa, kila kai mashi magana ce istighfarin ne ba kyau. Ina ce maka haka. Yace istighfarin ne ba kyau. Ka ji wata irin hujja. An fahimta ko? Eh. To cewan qabla al-iqamati wa huwa qaulul mu'azzin, in baka sani ba, maganar mai kiran sallah qabla al-iqamati, kamin iqama, astaghfirullah, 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 shine salasa. Sannan sai iqama. Wa saka? Ina ka same ta? Ina ka samu? Ba inda zaka ce ai kiran sallah da aka koyi an karantar da wannan.
Amma wasu in sun gama kiran sallah zaka suna ta wasu abubuwa, su la ilaha illallah me da sauran, zaka ji su ko kwanan gobe sun gama kiran sallah sai ka ji suna ta wasu abubuwa wanda bai zo a cikin kiran sallah ba. An fahimta ko? Wa huwa bid'atun makruhatun, an ki hakan. La'annahu min al-bid'i al-idafiyya, yana daga bid'a da karaba ta da kiran sallah, aka raba ta ba a kawo ta ba cikin kiran sallah ta shari'a. Idafiya ce, ka zo ka raba ta. Ai da yawa na rabe raben ana yi, ko ba haka ba? In kai magana a ce kiran sallah ne ba ki. Yanzu ba gashin hana mu karanta Qur'ani ba, a ce kakko karanta Qur'ani cikin ruku'i ko cikin sujjada, ko ba haka ba? To in kila kai mutum magana a ce to Qur'ani ne bai da kyau, haka za a ce maka. Wa fi Umdatul Marid as-Sadiq littahi ne. Al-bid'u al-ilafiyya, bid'o'in da aka raba da wani abu, kamar irin wannan astaghfirullah da aka raba da kiran sallah. Hiya allati, ce wannan tuwafu da ake raba ta la'amrin ga wani al'amari, kamar yadda aka raba wannan astaghfirullah ga kiran sallah, ko ba haka ba? Law salima minha lam tasihu at-tanazu, inda ya inganta ko inda ya inganta, to ai jayayya bata inganta ba. Amma ka iya jayayya da mutum, kai ina ka ga wannan astaghfirullah in za ka fara kiran sallah, ina ka gani? Ko yawa sai ka ce to a ku alinku kenan, ko bi ku ce sai an gani. Fi kaunihi sunnatin, kasancewar shi sunna ce, aw gairi bid'atin, ko cewan ba bid'a bace. Saboda ka sai ka kawo inda ka ga cewan in za ka yi kama sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, muna ji dai, ko ba haka ba? Wa hazihi, wannan hiya al-galiba, ta ce abu mai rinjaya fi hadha zaman, in ji malam, a wannan zamanin. Haka zaka ji mutane sun zo iqama sai sun ce astaghfirullah, astaghfirullah, sannan su ci gaba. Ko ga su dai muna gani iri iri. Min ha, daga ciki, qaulul mu'azzin, maganar mai kiran sallah, qabla iqamati, shine dai yake maimaita mana kame iqama, astaghfirullah, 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 su uku, sai ya ci gaba. Kai abin da shari'a ta ce, kaga kayi ƙari, ba haka mai karantar da kiran sallah ya karantar ba. An fahimta ko? Eh, intaha. Menene? Eh, yawa, astaghfirullah salasa ko intaha al-iqamatu, haka nan ne? Eh, to haka nan ne ba? Yawa, haka nan ne. Yawa, magana malam ta kare. Shi wannan malam ba bayanin da ne da yayi, magana shi ta kare. Sai ya ce to kuma wabe.
Ana ni ne da ya kira da ne kira sallah nan kawai maimakon a bani in yi iqama, sai kawai wani ne ya ɗauka ya yi.
A bai dace ba. Kuna jin shi? Shi ya kiran sallah sai kawai wani ya ɗauke sai ya kama. Liman ya kamata ya ce mishi a aje. Kun gane ko?
In dai ba
In ba lura ba. Yau ka ba da amsa. Sai aje, ba taka bace. Mai kiran sallah shi ke ikama, kuma ana yin haka nan, mu nan ana yin haka ne yanzu haka. Garin na wakila liman ya kira, ladan ya kira sallah, ya dan tsaya wasu harkoki ko kuma dalilin kawai sai wani kawai sai ya ɗauki lasfika, ba daidai ba ne. An yi sai da wani ladan sai da ina iya cewa ya tsaya. Shi haka aka saba mashi a masallacin. Yana kiran sallah kamin yawwa sannan, amma ana sallah waje ne, ba su da lasfika a lokacin. Eh, to da ya kira sallah kamin shiga masallaci kawai sai dai ji an tada sallah. To ran nan ko ya dage yayi tsiya. Wallahi kuwa. Ya to ku sa'an ba lasfika a masallacin. Yana kiran sallah ba su jiran ya shigo, ai akwai rashin kan gado. Yawwa, kiran iqama tana hannun mai kiran sallah ne. Kamar yadda gaba ɗaya da iqama da kiran sallah liman zai ce a je a kira sallah ko kuma ce a yi iqama. Amma ba daidai ba ne wani ya kira sallah kawai ba lalurar komi wani ya tada iqama, ba daidai ba ne. Muna fahimtar wannan? Me yake cewa?
Ana
Bayan da malam ya ce kuma wani ya kira sallah. Wannan shi ne kai kuma da ina kuskure da kurakura.
A'a, shi wannan kuma daban ma maganan, ko ba haka ba?
To sai mun ɗauka malam.
Yawa mai kiran sallah dai shi za a bari ya iƙama in ba lalura ba.
Malam ne kama nake magana.
To.
Shi ya kira sallah.
Eh.
Amma ya kawo bid'a.
Eh.
Ai kare shi ko bid'a hana shi gaba ɗaya.
A'a, in dai an san akwai mai kawo bidi'o'i a ciki, yawa ku ke da iko da a masallacin sai ku yi mashi, ku nemi mashi gyara. In bai gyaru ba, to ku sa wani. Kana fahimta malam? Eh, ba sai za ku watsar da shi ba nan take. Yawa sai an mashi gyara. A yi mashi gyara. In bai gyaru ba ne ce to mu gaskiya za mu canza wani, domin wani abin ibada ce. Kiran sallah wannan ibada ce. Yawa sai a gyara. Kiran sallah ibada ce. Ko ba haka ba? Muka sami tarihin ta yadda aka ta gwagwarmaya. Ya za a yi mu kira mutane, wani ya ce a buga kuge, wani ya ce ƙararrawa, wani ya ce menene, wani ya ce a hura wuta hayaƙi. Haka fa aka yi fa. Cikin wanda zaman nasu aka samu mutum biyu suka yi mahalki mai wannan abin ba ku cewa kaza ku ce kaza, aka a cikin wurin aka nuna kiran sallah har ƙarshe. Da safe suka zo wajen manzon Allah, ko ba haka ba? Wannan ya ce na ga kaza kaza kaza, ka ce a ya ce ni ma na gani. To aka ce to shikenan wannan shi za a tabbata kiran sallah. Ta mawarki a gashi, to wa tabbatar da shi? Manzon Allah. To amma yanzu kaga shi wannan malami yakan ce ga ma kiran sallah a maholki. To abin da muke nema, wa ya tabbatar da shi? Manzon Allah ne. Ai magana ta yi. Eh, yakan ce wa ga ma kiran sallah a maholki. Yana kawo hujjar bid'a, shi ba bid'a bace. Manzon Allah shi ya tabbatar da kiran sallah da aka ce an gashi, aka ce to a samu mai murya. Ai haka aka ko? Shikenan haka ta tabbata kiran sallah ta hanyar mulki. To ko manzon Allah ya tabbata ba abin da ake nema ya samu ba. Ina muke? Ina muke? Eh? Yau ya ce wali intihaihi, da karewa wannan bayanin ko? Intaha bayanu ma ahdatha hunna, bayanin abin da mutane suka kago ya kare shi ma fi babil azan wal iqamati, wajen babin kiran sallah da iqama, min al bid'a ash-shaytaniyya, na daga bid'a ta shaytan. Shi yasa kake jin gari na ce kar ku riƙa bari kowa na kira muku sallah. Yace idan aka lura sai dan tauri, wani tsohon dan tauri yanzu bai iya taurin, sai tsohon menene ma ke cewa wasu wani tsohon maroki, yawwa ya ce shine kawai za ga ya zo kama lasifika ba a koya mashi ba. Ko shi ke ne kama kiran sallah. Masallacin ku kuma ana so a riƙa jin kiran sallah gangariya, ko ba haka nan ba? Da lafazan da suka zo a shari'a ba kowa ya zo ya kama ba. Muna fahimta ko? In kun ji dan kuskure a wajen kiran sallah bai kira muku sallah sai ku gyara. Ina fata an gane. Shari'a ce kaji. Ala sabili tanbihil uqala, akan hanyar fadakar da masu fahimta ko masu hankali. La ala sabilil ihsa, ba hanya ta kididdige komai ba. Dan mu maku hannunka mai sanda ne kawai abin da yake nufi kenan. Eh, da sauran lokaci. To babu salisu ashara, babi na 13. Fi bayanin ɗariƙin sunna al-muhammadiyya, wajen bayanin hanyar sunna ta annabi Muhammad fi babin salat, game da babin sallah wannan wadda take ita ce ginshikin addini sallah ba. Idan an kawo bidiyoyi cikin ta kuma ta lalace, ai magana ta lalace kuma, ko ba haka ba? Eh, to a gaya muku yanda sallah take a sunnance karantarwar manzo Allah, da kuma yanda sallah take a bid'ance, da kuma ta son rai, ko ba haka ba? Son kai yawanci kamar yadda kullum bayani kan gabata, za a ga rayuwar mu kawai abin da shahi ibada, a ce dai mun yi ta yake ko ba ta yi ba, oho na dai yi. Diban da ake wajen jige juma'a juma'a juma'a, daga juma'a sai juma'a kwana 7. Amma da yawa sallar juma'a takan kucce masu a nan garin da sauran garuruwa. Kwana 7 ta kucce, ko raka'a dai ba samu. Wasu samu raka'a dai da kyan, wasu su je can suna wage, an yi ruku'i ko ba a yi ruku'i ba. Eh, amma da za a gama sallar nan, ya za ka je yana magana kai da kyan na samu raka'a ɗaya. Za ka ma bai damu ba. Eh, ƙwarai kam. To ina muke? Eh? Dariqun sunna fi babin salati, haka ne ko? Hanyar sunna ta babin sallah ko?
Wa ma dariqun sunna al-muhammadiyya, amma hanyar sunna ta Annabi Muhammadu fi salata, game da sallah, wa huwa shine an yi salli kullu wahidin, kowane ɗaya ya sallah kama qala Annabi sallallahu alaihi wasallam kana kai ko kama kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salli, kamar yadda manzo Allah ya kasance yana sallah. Mun gane ko? Yawwa, gashi da akwai littafi Sifatu Salatin Nabi, sai ka bi ya manzon Allah ke sallar shi. Wa bi Sahih Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam qal, cikin Bukhari manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kun gani ko? Ku yi sallah yadda ku gani ina yi. Yawwa, amaliyan ku kalle ni, ku yi sallah yadda nake yi. Wa bi Sahih Bukhari ailan, cikin Bukhari har yau, a qala Abu Humaidin, haka nan ne ko? Yau As-Sa'idi ya ce ana ni kuntu, na kasance, a hafazakum li salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yi ku kiyaye sallar manzon Allah, na yi ku haddace sallar manzon Allah. Muna fata an gane ko? Yawwa, ya ce ra'aituhu, na ga manzon Allah, idza kabbara, idan yayi kabbara, ja'ala yadayhi, sai ya ɗora hannuwan shi har zawa manki baihi, daura da kafaɗin shi. Kamar ya kenan? Daura da kafaɗin shi, daura. Yawa, akwai haka daura da kafaɗu. To amma malamai sun ga akwai magana haka ko akwai magana haka, akwai magana haka duka. To shi dai wanda ya gani. Muna fahimta ko? Ehe. Sai ya ce menene? Wai za raka'a, idan ya yi ruku'i, amkana yadaihi, sai ya tabbatar da hannuwan shi min rukubatai, daga gwiwawun shi. Ya kenan? Yana duken ya dafa cif. Mun gane ko? Ba gaugawa kamar ka dafa wuta ba, ka dawa ka tabbata. Summa hasara zaharahu, sai ya tankwashe bayan shi, shine hasara a cikin ruku'i kenan. Mun gane ko? Yawa. Fa iza rafa'a rasahu, idan ya ɗago kanshi, istawa, sai ya daidaita, hatta ya udu kullu kifarin, har sai kowace gaba ta koma makanahu, wurin shi, kowace gaba. Kuna fahimta wannan? Ka miƙe ce, kada ka da miƙe aka koma, ka bari duk gaɓoɓi su koma. Ka ko ai akwai aiki ko? Yau ba kwatan kuciya ba, ka bari gaɓoɓi su koma. Haka nan wajen sujjada, haka nan wajen ɗagowa daga sujjada. An gane ko? Eh. Fa iza sajada, idan ya sujjada, wa ba'a yadayhi, sai ya ɗore hannuwan shi, gaira mafitarishin, bai shinhiɗawa irin yadda kare ke yi, ko wasu ƙabilu, na ga wasu ƙabilu suna shimfiɗawa ko yawa, wasu jinsin mutane suna shimfiɗawa. Wala ƙabiluhuma ko baya damƙe hannuwa ɗin, bai damƙe su. Kuma akwai masu damƙewa ai ko ba su, bai dinke su shi manzon Allah. Wastaqbala, yakan fuskantar bi adrafi asabi'i rijlaihi, da gefen ɗan yatsun ƙafafuwan shi, ya fuskantar da su gabas. Gaba kenan? Eh, gaba ɗin ne, saboda yanda zai zauna haka. Wa zai kwatanta mana malam? Yanda za mu gani. Yawa. Yawa, to ƴan yatsunka. Ah, to ba gashi sun yi gaba ba. Ko wurin sujada ko? Yawa, to ka gani, to ka gani. Sun kalli gaba, to shi ake so, shi ake so. Yawa, in so samu ne haka za ka yi. In dai ba kana da lalura ba, wadda ta hana ka yin haka. An fahimta ko? Eh. Fa iza jalasa, idan ya zauna, fin raka'atayn, a raka'a biyu ko, jalasa, sai ya zauna ala rijlihi al-yusra, akan kafar shi ta hagu. To shi kuma ya kenan, Malam Bello? Ya zauna kan kafar shi ta hagu. Eh.
Yawwa.
Zaman ƙarshe.
A.
Zama na farko.
Yawwa, zama na farko. Zama na farko. Yawwa, yawwa. Zama na farko. Kun gani ko? Eh, kan kawai katagun. Haka nan ne. To, in muka zo zaman ƙarshe ne, kila ba sai ya kawo mana ba ko? Eh, ya ce rukubatai jalasa ala rukubatai lisura wa nasaba yumna, sai ya kafa dama. Ai kun ga dai ne ko? Sai ya kafa dama. Yawwa, ya kafa dama. An gane? Wai za jalasa fi raka'atil akirati, to idan ya zauna raka'a ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra, sai ya gabatar da ƙawar shi ta hagu, ya wuce da ita. An gane ko? Yawa, wa nasabal ukra, ɗayan sai ya ƙawata. Malamai kwatanta mana mana. Eh? Sai ya wuce, yawa, sai ta hito. Eh, shikenan, kun gani. An gane ko? Yawa. Wa ka'ada ala maq'adihi, sai ya zo na akan duwawun shi. Kun fahimta ko? Eh, sai ya zo na akan duwawun shi. Shikenan, haka ya ce, haka nake ganin manzo Allah. Na yi kowa haddacewa in ji shi. Shi ne ya karanto mana din yadda abin yake. Allah ba mu dacewa. Ai lokaci ya go. Abinda muka daidai Allah kawo mu da shi. Ka ba mu iko aiki da shi, masa mu kuskure Allah gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah kawo mu lafiya da zaman lafiya. Allah uban da ke damu mu, Allah kai mana maganin su. Allah kawo mu damina mai albarka. Allah muna roƙonka iska da tsawa, Allah ka kare mana su. Allah muna roƙonka ɗan ta'adda, Allah ka mana maganin su. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الفاتحة. الحمد.